أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haduwan fiskokinmu a wannan yammaci na ranar Laraba, yammaci da ya yi daidai da 7 ga watan 8, miladiyan Annabi Isa 2024. Shi ya yi daidai, ina jin 2 ga wata ne ko na watan 2 na Islam, watan Safar, haka ne ko? 2 ga wata ne. Ya daidai da hijiran Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Insha Allah yau ma da mu ɗora karatu a inda muka tsaya cikin littafin Allah mai girma. Abinda zan faɗa daidai ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wadda zan yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mu. Har yanzu dai muna cikin Suratul Zumar, kuma insha Allah za mu tashi kan aya na 53. Aran ma mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Subhanahu wa ta'ala yana cewa ƙul, ka gaya musu ka ce, ya ibadiyal lazina asarafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kuka wuce iyaka makan kanku gurin saba ma Allah, kun wuce iyaka fil ma'asi, cikin saɓe-saɓe da zunubai, kun ta haddin Allah subhanahu wa ta'ala. To ka gaya ma waɗannan bayina, in ji Allah, ya ce ka ce musu la taqnatu min rahmatillahi, kar ku tsibi tsammanin rahaman Allah, ku ce Allah ba zai yafe mu akan laifin da na yi ba. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, lalle Allah yana gafarta laifuffuka gaba ɗaya ga wanda ya tuba. Menene mafi girman laifi gaba ɗaya? Shine yin shirka wa Allah subhanahu wataala. To duk wanda ya yi shirka wa Allah subhanahu wataala, Allah na yafe masa ya gafarta masa. Babu laifin da Allah baya gafartawa bayin Allah. Duk ku dawo mu tuba zuwa ga Allah, bayin Allah, mu tuba mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk girman laifin da kake yi, ka ɗaura niyya daga yau ka bar wannan laifin daga yau, ka kuma ji ɗan da na sani a cikin zuciyanka na cewa ka taɓa aikata ma irin wannan laifin. Ka tuba zuwa ga Allah, ka yi ɗan da na sani, ka kuma ɗaura niyya har a cikin zuciyarka ba za ka ƙara dawowa kan wannan aikin ba. Bayansa kuma ka ƙyamaci aikin, ka ƙyamaci masu wannan aikin. Wallahi cikin lokaci guda Allah subhanahu ta'ala zai yafe maka, Allah zai gafarta maka. Don haka babu laifin da Allah baya gafartawa, babu laifin, ba laifin da Allah baya gafarta shi, babu. Sai dai kawai a baka tsoro, a baka tahazir, Wataƙila laifin ka yi hawan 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 hawa. Yanzu ina ce a ƙaddara a ce irin mata da suke da tsananin kishi na jahilci, wanda za ta iya zuwa gurin boka saboda kar mijinta fa ya yi aure ne, boka ya yi zina da ita don bukatanta ya biya, boka ya sadu da ita na waɗansu adadin kwanaki yana saduwa da ita, kuma ta je ta cimma burinta a ce mijin bai yi auren ba, ta zo ta zauna tana tunanin yaya za ta yi ta tuba zuwa ga Allah. To Allah na yafe irin wannan laifin. Na farko, ta nemi yafiyan mijinta ta gaya masa. Na biyu, ta yi nesa iya nesa daga kuma irin wannan harka har abada, ta kyamaci harkan, ta kyamaci masu harkan, ko tana tare da mijinta ko mijinta ya ji shi ba zai iya zama da ita ba, ta dai gaya masa, ta kuma nemi yafiyansa, ta kuma koma zuwa ga Allah, ta nemi yafiyan Allah da gasken gaske, ta kama ibadan Allah tana mai ɗan da na sani da abin da ta aikata, tana mai ɗaura niyan ba za ta ƙara komawa kan wannan aikin ba, ta ƙyamaci aikin, ta ƙyamaci masu irin wannan aiki, ta tuba iya tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe mata, Allah zai gafarta mata. Ba laifin da Allah ba ya gafarta shi. Hakkin jama'a ne idan ka ci, ka je ka nemi jama'an. Idan ka nemi jama'an, ka tuba zuwa ga Allah, sannan ka mayar wa mutane hakkokinsu. Wanda ya yafe maka, ka gode ma Allah, ka gode masa. Wanda ya ga ba zai yafe maka ba, ku yi arrangin da shi, shiri da shi na yanda za ka ringa biyansa hakkinsa, yanda za ka dinga biyansa hakkinsa. Babu komai, Allah zai yafe maka. Ka koma zuwa ga Allah, kai ta tuba zuwa ga Allah, Allah zai gafarta maka. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'mine, in kuka yi haka tabbas da ku samu rabo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To anan kaga Allah ce, kul, ka ce musu, ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kuka uce iyaka ma kan kanku, suka uce iyaka ma kansu wajen saɓon Allah da laifuffuka. Allah ya ce ka gaya musu, la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yadda ku ɗebe tsammanin rahaman Allah. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, Allah na gafarta laifuffuka gaba ɗaya ga wanda ya tuba. Babu laifin da ya kai girman shirka, babu shi, amma Allah na yafe shi. In dai mutum ya tuba, Allah na yafe shi. Innahu huwal ghafuru, lalle Allah shine mai gafara, rahimun, kuma Allah majiƙai. Don haka ne ma Allah ya ce, wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu, ku miƙa wuya, ku tsarkake ayyukanku lahu ma Allah, min qabl, tun gabanin an ya'tiyakumul azabu, azaba bai zo muku ba, sun malatun saruna, sannan ba ku da wani wanda zai taimake ku, wanda zai iya hana azaban Allah akan ku in ba ku tuba ba. Saboda haka ai sauri a tuba. Allah yana amsa tuban bayinsa ga wanda duk ya tuba zuwa gare shi. Komi girman aiki, komi girman laifi, zai iya tuba zuwa ga Allah ya gyara ayyukansa. In zaluntan mutane yake yi, ya bar zaluntan mutanen, ya dawo ya adalci, ya gyara aikinsa, ya gyara dukkan halayensa da ɗabi'unsa. In masu hakki ne, ya ba wa masu hakki hakkinsu, ya ba ma kowane irin ma'abocin hakki hakkinsa, ya sauke nauyin da ke kansa, ya ta tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Allah babu laifin da Allah baya gafartawa, sai dai in bawa bai tuba bai tafi da laifin, ma'ana ya mutu da wannan laifin a kayinsa. Allah ka gafarta masa mana. Sai Allah ce, wattabi'u, ku bi, ahsana ma unzila ilaikum, mafi kyawun hukuncin abin da aka saukar gare ku. Me mafi kyawun hukunci? Shine hukunce hukuncen da ke cikin Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa abu kaza halal ne, ka halalta shi, abu kaza haram ne, ka haramta shi, abu kaza an ce an yi umurni ka aikata shi na ya kamata ka aikata don ka samu lada, abu kaza Allah ya hana shi, wannan zunubi ne da a samu laifi, ana iya samun hukuba.
Azaba daga gurin Allah, ka nisanci wannan abin. Dukkan wani ma'abucin hakki, ka ba shi hakkinsa, kowane iri, ka zamo mai kyakkyawan ɗabi'a, mai kyakkyawan hali. Ko bi ma unzila ilaikum, abin da aka saukar gare ku, shine Alqur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, min rabbikum, daga gurin Ubangijinku, min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun gabanin azaba bai zo muku ba, bagatatan abake, azaba mafi girma abke. Har ka ɗauka wai da a zo gaba ɗaya kawai shikenan sai a ce an kifa Bauchi, ba za a taɓa yin wannan abin ba. An kifa Najeriya duka, ba za a taɓa wannan abin ba. Wannan Allah ya ce ya bar yin wannan abin har abada, har duniya ta tashi. Allah bai zamo zai halaka mutane ba, wa'annan jama'an ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matukan kana cikinsu Allah ba zai halaka su ba. Haka kuma Allah ba zai taɓa halaka waɗannan al'umma naka ba matukan suna istighfari. To in kai baka istighfari, baka tuba ma Allah subhanahu wataala, akwai bayinsa wanda suke tuba, ko da 'yan kaɗan ne, Allah na kallon kaɗan ne, Allah yana kallon su. To ba za a kifa gari ne gaba ɗaya ba, a'a, azaban da ake magana dai zo bagatatan abuke, sai ka wayi gari ka cuci wancan, ka zalunci wannan, ka aibanta wancan, ka wannan, ka yi menene, abubuwa da yawa, sai a wayi gari dare ɗaya, a wayi gari baka nan, kaman mutuwan fitila ko kashe ƙwallon tarki fat, shi kenan. Kaga mutum ya faɗa cikin masifan da duk baya tunani. Shi yasa ya ce min qabli, tun gabanin an yatiya kumul azabu, azaba ya zo muku bagatatan abake, kaga mutuwan fuju'a kenan. Wa antum la tash'uruna, ku ba ku sani ba, ba ku san ta ina ne dai zo ba shi azaban, ba ku san kuma yaushe dai zo ba, ba ku san kuma a ina ne dai same ku ba. To lalle a tuba zuwa ga Allah, a koma zuwa ga littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya ce:
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Allah ta'ala ya ce wannan ran da ta ƙi tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta ƙi komawa zuwa ga Allah, har ma da ka samu irin wannan ran sheɗan yana ƙawata mata munanan ayyukan da take yi, tana ganin su ma kamar mai kyau ne, tana ganin su kamar mai kyau ne. Yanzu wani zai cuci wani, ya ji bayi da damuwan komai, in ya yi nasara gurin cutan ya tafi yana dariya na farin ciki, ya samu riba, har zai iya zuwa ya kashe abin da ya cuci wani da shi. Ya ku matasa da kuke sace-sace, ya ku matasa da kuke ƙwace kayan mutane ta hanyar waya da makamantan irin waɗannan, ku dawo ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓi ayyukanku. Ya ku waɗanda kuke cikin daji kuke kama bayin Allah, sai an ba ku kuɗin fansa, sa'an nan ku ce kun sake mutane, in ba a ba ku ba ku kashe, wani lokaci ma a ba ku ku kashe. To duk girman ayyukan da kuke yi na kakkashe mutane da ƙwace dukiyoyin mutane da cire mutane daga ƙauyukansu da halaka mata masu ciki da halaka mata da halaka 'yan yara, duk ku dawo ku tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubanku. Ku dawo ku bari, Allah zai yafe muku laifuffukanku, Allah zai gafarta muku. Allah ta'ala shi ya faɗa. Idan kuwa kun ƙi yin haka, har azaban Allah ya zo, mutuwa ta zo muku a bakke rana ɗaya lokaci guda, to da ka gane a duniya da ka zauna da riga guda ɗaya, wando guda ɗaya, ka yi kwana 30 baka ci abinci ba, sai ruwa kake sha, Ka zamo mai bin Allah, ka koma zuwa ga Allah, da ya fi maka akan masifa da bala'in da da ka gani wadda Allah ya tanada maka kuma babu ranar fita. Shi yasa Allah ya ɗora wannan aya da faɗin cewa an taqula nafsun, rai da bata ƙi ta tuban da ta zo ta ce ya hasarata, ya ɗan da na sani na, ɗan da na sani. Ita da kanta da ta ce ya ɗan da na sani na alama farrattu, akan abin da na bari na rage fi jambillahi, cikin maganan biyayya da da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Gashi yau har na zo zuwa ga Allah, bani bin Allah, ban tuba ba, ban yi biyayya ba, na ji wa'azi an gaya mun, na sani, kuma yau na ƙi in tuba, kuma gashi har na sauka a fadan Allah. Dai ce ya hasarata, ya ɗan da na sani, alama farrattu, akan abin da na baɗa, kan abin da na yi sake na rage fi jambillahi, gurin gefen Allah, wurin ɗa'a wa Allah da biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wallahi babu wani bawa wanda zai zo mutuwa baya bin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce wallahi face sai ya yi ɗan da na sani da kaito, saboda gurin zamansa da da a gwada masa a gidan aljanna, a ce da ka bi Allah ka kalla ni'ima da falala da daraja da gurin zama da gurin hutawa da gurin kishinkiɗa da abinci da kayan marmari da kayan ruwa da kayan abubuwan jin daɗi. A gwada masa sai ya yi ɗan da na sani, sannan sai a gwada masa kuma gurin zamansa na wuta inda zai zauna saboda ƙin tuba da yi wa Allah da saɓe-saɓe da son zuciyansa da aikin a da ya ta yi a duniya. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi babu wani mumuni wadda ya biyayya wa Allah, ya tuba zuwa ga Allah, ya yi ɗa'a ma Allah, ya yi haƙuri a cikin duniyan nan, face sai ya yi ɗan da na sani lokacin mutuwansa. In an gwada masa gurin zamansa a gurin wuta, aka ce da ga inda da ka zauna, ba don ka yi ɗa'a ma Allah, ka bi Allah, ka yi tuba, sa'an nan ka yi biyayya ma Allah, ka ji tsoron Allah ba, da ga inda da ka zauna, amma ga gurin zaman ka can yanzu a gurin aljanna. Sai ya yi ɗan da na sani ya ce wannan biyayya da ya yi wa Allah a duniya da ya sani, da ya yi fiye da shi ma. Kowa sai ya yi ɗan da na sani, da wanda zai shiga wutan da wanda zai shiga aljanna, kowa sai ya ce da ya sani kaza da ban. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa in kuntu, ko da yake ka kasance laminal khasir, da ce wa in kuntu, ko da yake ka kasance ko ya kasance laminal khasirina, yana minas sakhirina, yana cikin waɗanda suke izgili, wanda yake izgili da addininsa, yake izgili da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. A masa wa'azi sai yana ganin ya san ana mutuwa fa, amma na ga mutuwan kaman ba za ta zo kansa ba ne. Ya san ana mutuwa fa, amma sai na ganin in ya mutu kaman bacci ne zai yi, magana ya ƙare, bai san abin da zai yi karo da shi ba ɗaya bayan ɗaya wanda yake ba su da daɗi ba, bai sani ba. Latarkabunna ɗabaƙan an ɗabaƙin, wallahi sai kun hau hawa bayan hawa, hawa bayan hawa, kafin ku ga rahaman Allah, kafin ku shiga aljannan Allah. Na farko, hawa mafi sauƙi da ɗan adam zai fara haɗuwa da shi shine mutuwa. Shine mafi sauƙi daga cikin hawan da ɗan adam zai riska kafin ya je gaban Allah. Mafi sauƙin hawa da zai fara samu shine mutuwa. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi ɗa'a ma Allah, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sake cewa auta ƙula, ko kuma ita wannan ran da ta ƙi ta tuba zuwa ga Allah za ta faɗa hina taral azaba, yayin da ta ga azaba ganin ido, rayin za ta ce lau anna li karratan. Au taqula, ko ta ce lau anna Allah hadani, ina ma da Allah ya shiryar da ni bisa yin masa da'a da biyayya, ya zamo na shirya, Lakunta minal muttaqin, da na zamo tun da shiryayye ne, da na zamo mai kiyayewan azaban Allah, mai kiyayewan dokokin Allah. Au taqula, ko kuma rayin ta faɗa, hina taral azaba, yayin da ta ga azaba, ta ce lau anna li karratan, ina ma da zan koma duniya. Ka gani ko? Duk wanda zai ce ina ma, to abu ya lalace. Shi yasa ba a son mutum ya kai wannan lokacin. A maka magana, a maka magana, a maka magana, ka ƙiji, sai wani abu ya zo ya faru sai ka ce dama. Wannan dama ya zamo shirme, ya zamo shirme. Babu abin da bawa yake samun nasara da shi a duniya bayan Allah kamar mutumin da yake ji, sa'an nan ya yi umarni da abin da aka umurce shi na aiki mai kyau, kuma ya ji ya hannu da abin da aka hane shi na abu mai muni. Babban nasaran da za ka fara samu a duniya shine wanda ya haife ka ya ce bar kaza, bar kaza, kar ka yi kaza, bar kaza, bar kaza. Duk ka tattara abin da ya ce ka barin ka bari, komi soyayyanka da abin. Sa'an nan ya zo ya ce maka ka yi kaza, ka daure kana kaza, yi kaza, kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, yi kaza, yi kaza, ka daure kana yi. Wallahi ka fada cikin yardan Allah har abada. Ridallahu fi ridal walidaini, yardan Allah yana cikin yardan iyaye ne. Wasu hudillahi fi suhudil walidaini, hushin Allah yana cikin hushin iyaye ne. Matukar mahaifinka ba ya umurce ka da abin da ya saba wa addini ba ne, matukan haka. To balle Allah ya ce maka, manzon Allah ya ce ka ƙi ji, ka je kana yin wani abu daban. Allah ta'ala ya tsare mu. Kaga zai ce lau anna li karratun, ina ma zan koma duniya, fa akuna minal muhsinin, in zamo ina cikin mumunai masu kyautata aiki domin Allah. Kafin nan bala, haka ne.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Allahu akbar.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Wa yunajji Allahu.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce, da in mutum wanda ya koma zuwa ga Allah yana takaito, ya yi waɗancan maganganu da muke ta faɗa, zai ce kaitonsa, zai ce kaitonsa, saboda abin da ya bari a baya na biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sake yau, ko da yake dama ya kasance na cikin masu izgili cikin addini da ayoyin Allah da littafin Allah, ko kuma ya ce ina ma da Allah ya shiryar da ni wurin masa da'a da biyayya, da na zamo ina cikin wanda suka kiyaye dokokin Allah, da bai fada cikin wannan azaban ba. Ko kuma ya faɗa yayin da ya ga azaba ganin izo, sa'an nan zai ce ina ma da dan koma duniya in zamo ina cikin waɗanda suke kyautata aiki mumunai. Allah zai ce masa bala, eh, duk abin da kake faɗan nan ai kaman wani abu ne yanzu ma wani izgilin kake ƙara yi. Ai qad ja'atka ayati, ayoyi na sun zo maka, su ne alqur'ani, wanda yanzu karatun da muke yin nan bayan Allah masu albarka, wannan shine sababi da dalilin shiriyan ɗan adam, sababi da dalilin shiriyan ɗan adam. Fakazzabta biha, ko fakazzabta biha, ka ƙaryata ta, ka ƙi jin abin da ake gaya maka, sai kana jin abin da ake gaya maka kaman tatsuniya, kaman ba haka ba, kaman ba zai faru ba. Wastakbarta, kai girman kayi, girman kayi barin yin imani da karɓan gaskiya. Shi yasa yana daga al'adan mutumin da Allah ya masa kyauta a duniya, Idan ya ji gaskiya ko a bakin abokin gabansa ɗaukawa yake, ba ruwansa da gaban da suke. Wannan abin gaskiya ne, eh, sai ya ɗauka kawai shi kenan. Wannan duk wanda kaga ya samu kansa a wannan yanayi, to ya tabbatar Allah ya shirya masa rabo mai girma. Allah ce yayi girman kai, wa kunta minal kafirin, ka zama kana daga cikin kafirai. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, kaga ranan kiyama, taral ladzina kadhabu alallahi, da ka ga waɗannan da suka ƙaryata Allah, suka dangana masa ɗa, suka yi shirka, suka yi tsafe-tsafe, suka yi tsubbace-tsubbace, suka zalunci mutane, suna shugabannin mutane, suka tara dukiyan da babu hankali, suka cutar da talakawa. Allah ce wujuhum, fiskokinsu muswadatun, yayi baki ƙirin, yayi baki ƙirin in ka gansu. Tunda Allah ya kira baƙin fiska, to fiskan yayi baƙin baƙin da baka tunani. Allah ya ce alaysa fi jahannama, yanzu ashe bai zamo wutan jahannama ne masawan lil mutakabbirina, matara da mazauna da gurin saukan waɗanda suka yi girman kayi a kama imani ba? Bala, tabbas ita ce mataransu da gurin zamansu. Allah sai ce wa yunajjillahu allazina taqaw, Allah zai kuɓutar da waɗanda suka kiyaye, suka tuba zuwa ga Allah, suka bar shirka, suka bar saɓe-saɓe, zai tsiratar da su daga jahannama bi mafazatihim, saboda rabonsu da suka riska a gurinsu, saboda rabon da ya ba su na cewa zai shigar da su aljanna. La yamassuhumus su'u, babu wani abu mai muni kuma da ba dai taɓa shafan su. An aljanna, kai Allah ka ba mu aljanna. Gaskiya dan gaya muku ina son aljanna, wallahi ina son aljanna sosai fa, wallahi ina son aljanna, ainihin ina son aljanna. Allah ya bani aljanna, Allah ya bani aljanna, to Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna. Gaskiya ina son aljanna wallahi. Allah ta'ala ce la yamassuhumus su'u, babu wani abu mai muni da zai shafe su, ko bakin ciki ba shi kenan kai kan ka fita. Ba ka jin wani yashashen magana a cikin gidan aljanna fa. Daga ranan mutum ya huta a cikin gidan aljanna fa. In mutum ya same ta fa, arduha ka ardi samawati wal ardi, sai ce uiddat lil muttaqin. Fadin gidan aljannan kowa kaman faɗin duniya 14 ne ko abin da ya fita. Kuma a cikin gidan aljannan an shirya abin da duk kake tunawa, in dai ka tuna na ni'ima ka tuna shi to akwai a ciki. Da gaske ne, duk abin da ya faɗo a ranka ka tuna shi a gidan aljanna akwai, wallahi akwai. To a cikin gidan aljannan kuma akwai abin da baka isa ka taɓa tunawa ba, kuma abin bai taɓa faɗowa a zuciyan kowane ɗan adam ba, kuma na ni'ima ne. Da annabi ya zo yake sifanta aljanna masabansa, wallahi haka ya faɗa, haka ya faɗa. Allah ka ba mu aljanna. Allah ta'ala ce la yamassuhumus su'u, babu wani abin da zai shafe su, kuma wala hum yahzanuna, ba su da bakin ciki. Wani abu na bakin ciki kan kuma har abada ka fita. Wai wannan fa da ka samu wannan falalan da wannan tagomashin da wannan gamon katar ɗin, wa ɗan shekarun da kai ne a duniya ɗan kaɗan ɗin nan, kai haƙurinsa ka koma zuwa ga Allah. Wanda watakila ma ba ma watakila ba, kwanciyanka na kabari sai ya fi kwanakin shekarunka na duniya yawa. A cikin wannan ɗan shekarun shine mutum yakan kwabar ya shiga cikin masifa da bala'i na azaban Allah da babu ranar fita. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah ya ce
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Allah ta'ala ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci kowane irin abu. Duk abin da ya bijiro a zuciyanka, wannan abin halittan Allah ne. Shi yasa yana daga cikin abin da malaman tauhidi suka ce, kar ka yadda ka ce za ka auna Allah, ka ce to yanzu an ce ya yi duniya ne, to da da ba duniyan ya ne ke wuri? An ce ya yi sama ya yi ƙasa ne, da can can da babun babun duk abin da ya yi shi na ina ne babun shi ɗin? Ka ta wannan tunanin haramun ne yin wannan ga mumini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, abin da yasa na kawo muku wannan misali, akwai wanda ya taɓa mun wannan tambaya ne, ya ce wannan abin na shiga zuciyarsa kuma na wannan tunani. To sai Annabi ya ce ka ce Allahu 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 rabbi la ushriku bihi shay'an. Kana faɗan wannan, shedan ne ya shigo maka, dama zai maka waswasi, da gudu zai rabu da kai, imaninka zai dawo. Wannan hadisi ne ya tabbata aka ce ka faɗi haka. Na fata kun fahimce ni. To Allah shine wanda ya halicci komai, wa huwa ala kulli shay'in wakilun. Shi Allah a kayin komai shi ke sarrafa abin. Wakil shine wakili akan abin, shi ke da dama akan abin, shi ke sarrafa abin. Ko menene, ko me abin, Allah shi ke sarrafa shi. Saboda haka Allah kullun yana cikin sha'anin bayinsa ne. Shi ke ba da ci, shi ke ba da sha, shi ke ba da arziki, shi ke kuntatawa a samu rashin arziki, shi ke ba da lafiya, shi ke ba da rashin lafiya, shi ke ba da ruwan sama, shi ke tsiro da tsiro, shi ke yin komai da ka sani, abin da ka tuna da abin da baka tuna ba, halittar da ka taba gani da wanda baka taba gani ba, Allah ta'ala duk shi ke sarrafa su. Shine wakilin wakili a kayansu, almutasarrifu, shine wanda yake juya dukkan abin da suke ciki. Don haka ne ma subhanahu wata'ala sai ya ɗora da cewa lahu maqalidus samawati wal ardi. Allah shine wanda ai maqalidu shine mafatihu, shi ke da ki, yake da ki na buɗewan sammai da ƙasai. Allah shi ke da waɗannan ki, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke saukar da zaman lafiya, shi ke saukar da lafiya. Duk wani abin da ka san shi na alkhairi, shi ke saukar da arziki, duk daga sama yake sauka. Maqalidu samawati wal ardi, da ƙasa, duk wani abin da ka san shi na taska, abin da na lissafa na ruwan sama da makamantansu, haka kuma tsiro, Allah shi ke fitar da komai a ban ƙasa. Kuma duk abin da ya zo fita, Allah ya san shi, ya san adadin ƙwayan da zai tabbata a kayi, kuma ya san sunansa, kuma shi ya yi shi, kuma shi ya ba shi sunan. Da abin da ake ci, da abin da ba a ci, da abin da aka shuka, da abin da ba a shuka ba, Allah shi ne wanda yake fitar da shi, shi ke da taska. Da ma'adini da ake samu a cikin ƙasa, da ruwa da ake samu, da fetur da ake samu, a jikin fetur a cire gas, a jikin gas a cire kananzir, da kananzir a jikinsu ne ake cire abin da ake yin kwalta, ake yin dizal, ake komai, robobi duk a jiki ne, daga ƙasa ake samu. Duk wannan Allah shi ke da taskan. Allah shi ke da taskan. Allah shi ne ke da taskan komai. Wani hadisi wanda hadisin daga Usman, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan maƙalidu, sai ce fassaransa shine la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi wa bihamdihi wa astaghfirullah wa la hawla wa la quwwata illa billah huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin bi yadihi al-khair yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma wannan hadisi hadisi ne mai rauni wanda Ibn Abi Hatim ya fitar cikin tafsirinsa, mujalladi 11, 12, mujalladi a 12, shafi na 159. Ibn Kasir ya ce hadisin ma garibi ne ƙwarai da gaske.
Wannan ya faɗe shi cikin abin da ya ce cikin ingancin hadisin akwai dubawa. Idan ka duba mawdu'at na Ibn al-Jauzi, mujalladi na farko, shafi na 145, zaka gani. Ina fata an gane. To Allah shi ke da taskan komai. Sai Allah ya ce:
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha.
بل الله فاعبده وكن من الشاكرين.
Allah ya ce, kulka ce musu, afa gairallahi tamuruni a abudu, yanzu wani Allah ne ku kuke umurta na in bauta masa, ayyuhal jahilun, ya ku jahilai, wani Allah kuke so in zo in bauta masa? Bayan Allah, duk wanda kuka gane akwai alaman shirka a tattare da shi, komi kakinsa, kuma wa'azi ya gane shirka ne. In yaƙi, yanda ka ƙi shirkan shi ma ka ƙi shi haka, ka guje shi. Haɗa wani abu da Allah babu masifan da ya kai shi. Allah ya yi ta kiran haɗa waninsa da haɗa waninsa da wani, a kawo wani a haɗa shi da shi, ya yi ta kiran abin fitinatun, fitinatun, fitinatun. A ƙur'ani ma ya kira shi fitinatun. A ƙur'ani ya kira shi fitinatun. Babu masifan da ya kai shi. Sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bauta ma iyayen gijinsu shekara guda, su ma za su bauta ma nasa shekara guda. Sai ka ce wani kayan wasa. Su sun ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi don wasa ne. Ai annabin gaske ne, manzon Allah, manzon Allah gaske ne, dan aikan Allah ne. Allah nan da ya gina halittanka da bai taɓa ganin misali a gurin kowa ba, da gaske shi ya yi koshi. Don haka ya ba shi kariya, ya tsare shi daga barin saƙonsa kwata-kwata, ya zamo bai magana na su barara, bai maganan son zuciya. Duk abin da ya fitar ya faɗa saƙon Allah ne. Tafiyansa ma yadda Allah ya ce yayi yayi, ba wani abin da ya taɓa yi a duniya na son zuciyarsa. Sannan ku zo ku ce wai bauta mana ku shekara guda, ku da ku bauta mana nasa shekara guda. Shi ne ya ce musu, kulka ce afa gairan lahi ta muruni, yanzu wani Allah ne kuke umurta na a abudu, ni in zo in bauta masa, ayyuhal jahilun, ya ku jahilai. Ai kai kanka kaji abin ya zama maka wani abu daban ko? Allah ya ce wala qad uhiya ilayka, ai haƙiƙa mun aiko zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, kuma mun aika zuwa ga annabawan da suke gabaninka, cewa me? La in asharakta, wallahi inji Allah, sai da yi rantsuwa, lamun wannan lamul kasami ne, wallahi la in asharakta ya Muhammadu fardan, idan kai shirka ma Allah ya kai Annabi Muhammadu gurin kaddarawa, amma magana ana magana da jama'an Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ka sani cewa la ya haba danna amaluka, wallahi aikinka ya ɓaci duk, kuma wala takunanna minal khasirin, sai ka zamo kana cikin hasararru. Annabi aka gaya masa wannan. Dan Allah ina kaman mu ga magani ma annabi aka faɗa. Idan ka duba a cikin suratul Lan'ami yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko magana tun daga nan ya kawo dukkan annabawa, ya jero su kusan guda nawa ne? 25. Da ya ƙare can sai Allah ce la'in asharaku, wallahi idan da da su shirka ma Allah ko, sai ya ce da aikinsu gaba ɗaya ya ɓaci, duk da aikinsu ya ɓaci. To a nan ma kaga Allah yake faɗa ce la'in asharakta, Wallahi idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikinka zai ɓaci, wala takunanna minal khasirin, kuma da ka zamo kana cikin hasararru. Ka ce musu balillaha wahdahu, bari Allah shi kaɗansa ne wanda ya zamo fa'abud dan bauta, kuma wa kun mina shakiri da ka zamo kana cikin mai godiya ga ni'iman Allah da ya a kayinka da annabci da shiriya. Haka kai ma wanda yanzu kake nan, ka zamo mai tsananin godiya wa Allah da kankan da kai wa Allah da jin farin ciki da kwaɗayin rahaman Allah da tsoron azaban Allah akan abin da Allah ya maka kyauta da shi. Shine na farko ya yi ka musulmi. Allah ya ga dama sai ya bi ka can cikin waɗansu anna a jikin wani dutse, ba wanda yanzu muka san ka, kuma dole kana cikinsu, kuma ya gagare shiryar da kai. Kana cikin al'umman, sai ya jefa ka da sunan musuluncin, ya jefa ka cikin wata aƙida wanda kai wanda duk ke kallon ka ya san baka kan daidai. Wataƙila ka mutu kana cikin shirka wa Allah, ko kuma ya saka ka kwata-kwata cikin wanda zai zamo ma na faɗa da musulunci. Wannan na buga misali ne don ka gane babban ni'ima ne ka wayi gari ka ganka a cikin musulmai kuma kai musulmi ne. Saboda haka shi yasa Allah ce wa kun, ka kasance mina shakiri da cikin mai godiya game da ni'iman da Allah ta'ala ya yi masa. Sai Allah ya ce
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Mun kai kan aya na ƙarshe, mun karanta wannan insha Allah shikenan. Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Ai wayannan ba su san Allah ne haƙiƙanin a sanin Allah ba. Kaga za ka yi tunani ka ce wa ma qadarullah, ai kaddaran Allah ko? Eh, wa ma qadarullah haqqa qadarihi, sai ka kaddara shi kamar cewa na kaddara ne. To ba su san Allah ba ne haƙiƙanin sanin Allah. Su suwa? Su waɗannan da suke kira a zo a bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala, ba su san Allah ne haƙiƙanin sanin Allah ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu, ƙasa gaba ɗayanta tana hannun Allah ne dai damƙe ta yawmal qiyamati, ranar kiyama. Hannun Allah dukansu dama ne, Allah bai da hannun hagu, duk hannun Allah dama ne. Wannan hadisi da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan hannun Allah dama ne. Wasamawatu mudawiyatun, sama kuma da kake gani an naɗe ta, an naɗe ta, Allah ya naɗe ta, ya sanya ta biye minihi, tana hannun damansa. Kai subhanahu, sarki ya tabbatar wa Allah wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka amma yushriku da barin duk abin da ake haɗa shi da shi. Wannan aya da muka karanta aya ce mai girma ƙwarai da gaske. Shi yasa ayan da za ta zo gaba sai Allah ya ce wa nufikha fi suri, da mu hura ƙaho, fasa iqa man fi samawati wa man fil ardi, duk da su mutu, wanda suke cikin sammai, wanda suke cikin ƙasai, illa ma sha Allah, sai wanda Allah ya so. Sai ce sun manufi hafihi ukhra fa izahum qiyamun yanzurun. To wa ma qadarullah haqqa qadarihi, duk wanda kaga ya samu dama sai ya zamo bai lura da hakkin mutane, bai lura da damuwan mutane. Ina nufin dama na shugabanci ba, dama na shugabanci ba, bai lura da damuwan mutane, damuwar kansa ita ce damuwa. Yanzu in ya fito zai yi magana akan damuwan mutane, to yana tunanin wata damuwarsa ce wanda yake so ya zo ya gabatar wa mutanen. Da ya yi wannan tunanin sai ya ga bari ya fara kaman damuwa da damuwansu, domin su ce yana damuwa da damuwansu, don ya zo ya samu ya gabatar da damuwansa a wurinsu.
To duk waɗannan wallahi ba su san Allah ne haƙiƙanin sanin Allah ba. Da sun san Allah haƙiƙanin sanin Allah, wallahi babu guda ɗaya daga cikinsu da dai iya kwantawa ya yi bacci, balle har a samu wani mutum wanda a cikin ƙasa yana daga cikin mutanen da da a lissafa su, in an lissafo a ce shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, a ce Senate President, a ce Speaker, to da a iya saka shi a ciki. Bayan Attorney General, da a iya saka shi a ciki, har ya ce wai ku je ku ci gaba da zanga-zangan ku, mu muna nan muna gida muna cin abincinmu. Ba an samu wani wanda ya faɗi wannan ba? An samu wani wanda ya faɗi wannan, ko ba samu ba? Ko kuma ku sani ba? Eh, to wannan da ya san Allah haƙiƙanin sanin Allah akan abin da ya samu na mulki, wallahi da ba zai taɓa faɗan wannan magana ba. To amma ku bari, kun ga wannan magana tana rubuce a diwanin aikinsa, wallahi sai ya yi ɗan da na sani a kwana a tashi. Ai wayansu ne suka riƙe kujeran da yake ɗin suka tafi, yanzu kuma ya zo yake riƙewa. To ɗan lokaci ƙanƙani ne shi ma zai tafi. Amma wannan magana Allah bai taɓa barinta har abada, ina gaya mu. Allah ta'ala ya gyara mana aƙidar mu. Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu kan addinin mu. Allah ta'ala ya gafarta mana zunubanmu. Za mu tsaya nan insha Allah. Mun zo tashi, za mu tashi kan aya na 70 da 68 insha Allah. Akwai wani mai tambaya? Na alaikum.
A cikin mutane akwai in kamar an san wani yana aikata wani laifi.
Na.
So misali idan baya wurin, wasu in suka haɗu suna kamar tattaunawa akan abin da yake aikatawa. Wane yana kaza, gaskiya ba daidai ba ne. So wani kuma daga ciki sai ya buɗi baki ya ce ai wane kan idan ba gan shi a wuta ba, sai dai in bai mutu ba. To hakan laifi ne ko ne?
Babban laifi, babban laifi ma. Idan mutum yana, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina jin an ji tambayansa ko? An ji tambayan ko? To an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa, suka ce masa, ya Rasulallah, idan mutum yana aikata abu sai muka zauna muna faɗan abin da yake aikatawa fa? Sai ce to kun ci namansa, kun ci namansa. In kuma abin da kuke faɗan a kansa bai aikatawa, shi kuma kun masa ƙage, kun masa ƙage, shi kuma laifin ƙage ba ƙaramin abu ba ne. To wannan kuma laifin kun ci namansa. Wanda yake cin naman mutane, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi maitan fakaritumu. Kaji yanda Allah ya buga misalin ko aibanta mutum, ko da da abin da yake aikatawa ne kuka zauna kuna faɗa, to wannan kun ci namansa, kun aibanta shi. Haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, haka ya faɗa. Sai ya buga misali da cewa kowane ɗayan ku don Allah zai so a ce ɗan uwansa ya mutu, ya gasa ɗan uwan ya zauna na cin namansa. Ka duba yadda aka kwatanta wannan maganan aibanta mutum da wannan abu. Ka duba ka gani. Bayan Allah, na daga cikin masifan da muka samu kanmu yanzu, yana daga cikin masifa ka ga mutum ‘yarsa ta mutu, wataƙila sai a ce shi ya kashe ta. Matansa ta mutu, a ce shi ya kashe ta. Ƙaninsa ya mutu, a ce shi ya kashe shi. Kuma ta wani hanya? A ce ta hanyar maita. Wannan lamarin ya wuce duk yadda kuke tammani girman sa ranar gobe kiyama. Wanda ya yi nasara aka jefe shi da irin waɗannan kalmomi, ya jira ayyukan bayi kawai, in Allah ya yarda dai ya escape. Wallahi dai escape in Allah ya yarda. Ka rabu da su kawai, tana nan ana tafiya.
Allah, wallahi sai ka samu nasarar tsira ranar gobe kiyama. Ka jira ayyukan bayi kawai, don abin yana da girma. To sannan mutum yana aikata wani mummunan abu, sai ku zauna kuna aibanta, kuna ta faɗan abin da yake faɗa, wai har wani ya ce wani kan in dai ka ga bai shiga wuta ba kawai bai mutu ba. To wani ya taɓa faɗan irin wannan da ake suke taɗin wani, har Allah yake cewa waye yake ɗaga murya akan abin da Allah yake da iko, waye shi? Kuma Allah ya gafarta mu mutumin, shi kuma ya shigar da shi wuta. Za mu karanta cikin Kitabun Tauhid ɗin nan da muke zuwa, in Allah da za ku gani za mu karanta. Saboda haka mugun aibi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa inimru'um shatamaka, idan mutum ya zage ka, wa ayyaraka, ya aibanta ka, bi amrin laysa fika, da abin da baya tare da kai, kuma ka ji, fala tu'ayyiru, kai kar ka aibanta shi, bi amrin huwa fihi, da abin da kasan shi yana aikatawa ma, wadda a hura da shi, ya kunu wa baluhu alaihi, musiban abin da ya jefe ka akan, wallahi sai ya koma kansa. Musiban abin da ya jefe ka da shi ba sai ya koma kansa. Wa ajruhu laka, ladansa kuma na aiki mai kyau da yayi gamon katar ya aikata a duniya aka amsa, da ta kai shi aljanna, to naka ne, don da a karɓa a baka ranar gobe kiyama. In ko ya yi wa mutane da yawa, kafin a yi so kanka duk ladan ya ƙare, to dama kana da wani nauyin zunubi wanda dama ka damu da shi, kana ta neman yadda za ka yi escaping, sai a ebe shi sai a manna masa, kai sai ka kyakkyawan aikinka ya sake hawa, shikenan. Wala tu'ayyirhu bi amrin huwa fihi, kar ka aibanta shi da abin da ka san shi a tattare da shi na tare da shi, wadda ahu rabu da shi, ya kunu wa baluhu alaihi, musiban abin da ya jefe ka da shi wallahi sai ya koma kansa. Wa ajruhu laka, ladanka na ladansa na aiki mai kyau naka ne. Annabi ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zagi kowa. Wala tasubbanna ahadan, kar ka zagi kowa, kar ka zagi kowa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gargaɗi wa sahabbansa, yana gargaɗi wa al'ummansa, ya ce wala tahassasu, wala tajassasu, wala tanafasu, wala tabagalu, wala tadabaru, wa kunu ibadallahi ikhwanan. Yace almuslimu akhul muslimu la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yahzuluhu. Annabi yana nuna yana attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Yace bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira ahahu musliman. Kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa irduhu wa maluhu, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace kar ku yadda ku zamo masu binciken ƴan uwanku don ku san menene wane ke ciki. Ra'in kanka ka bincike shi, ka san abin da ke ciki. Wannan shine jasus. Tahassasu kuwa shine ka binciko abin, bayan ka binciko ka zo kana yaɗawa, a mun san me yake zuwa ke yi, mun san kaza, ka damu da shi. Annabi ya ce kar ku yi haka. Wala tanafasu, kar ku yi tsere tsere akan abin da ya shafi duniya. Ya gyara gaban gidansa sai na gyara, ya ƙara wuri sai na ƙara. Amma babu laifin baka yi aure ba irin na aramma, ka gane, ka ga wani abokinka yayi sai ka yi. Yawwa, shi ma aramman ba muna ta masa addu'a ba, Allah dai ya aurar da shi, ko ba haka ba? Allah aurar da kai aramma, ka ce amin. Yawwa, da ire-iren ka wanda suke nan a nan suna nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku yi haka. Wala tadabaru, kar ku juya baya ma ƴan uwanku ya zamo ba a magana. Wallahi rashin magana ba ƙaramin bala'i ba ne bayan Allah. Balle a samu mata a cikin gida da mijin da ke ci da ita in ya samu, ya shayar da ita in ya samu, ba ta da lafiya ya saya mata magani in ya samu, inda take kwance ruwan sama bayi dukanta, muhallinsa ne. Sa'an nan wai a samu za ta kwana ta ini, ta sake kwana ta ini, wai ba ta magana da shi. Wallahi wannan mata halakikkiya ne, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi halakikkiya ne, halakikkiya ne.
To Annabi ya ce kuma mutane wala tadabaru, kar ku juya baya ma ƴan uwanku ya zama ba ku magana da juna. Ya ce me? Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamo bayin Allah ƴan uwan juna. Buɗan bakin Annabi ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi duk inda yake ɗan uwan musulmi ne, la yakzibu, ba ya ƙaryata shi. Saboda haka ba kyau mutum na magana ka ce masa wallahi ƙarya ne, to ba kyau. Ko da ƙaryan ne, baya daga cikin layin mutuntawa ko girmamawa, sunansa musulmi kuma ɗan uwanka ne. Ka dinga jinsa a cikin jikinka yadda ka san gini, shashinku na ƙarfafa shashi, kaman yatsanka a sauran jikinka. In wani abu ya same shi, kaman yatsanka ne abin ya sama, dukkan shauran jikinka zai ɗauka da raɗaɗi da zazzaɓi. To kar ka ce masa ƙarya ne. Shi yasa Annabi ya ce la yakzibuhu, ba ya ƙaryata shi, wala ya haƙiruhu, ba ya walakanta shi. Shi yasa Annabi yake ta ƙara faɗa wa sahabbai, yana taqawa hahuna, attaqawa hahuna, tsoron Allah a nan yake, yana ta nuni da hannunsa ta gefen hagu, domin zuciya ta fi karkata ta gefen hannu. Yana tsoron Allah a nan yake, ma'ana a cikin zuciya yake. Bayin Allah, ku sa tsoron Allah a cikin zuciyarku, ku ƙarfafa zuciyanku da biyayya da da'a wa Allah. Attaqwa hahuna. Annabi na sake buɗe baki sai ce bi hasbi imri'in min sharri, ya isa mutum musulmi, ya ishe shi girman laifi da sharri, an yi haƙira akhahu musliman, ya dubi ɗan uwansa musulmi ya walakanta shi. Ya ishi mutum girman laifi ya zamo mutum ya dubi ɗan uwansa musulmi ya walakanta ɗan uwansa musulmi. Annabi ya ce ya haramta ma kowane mutum musulmi ya taɓa dukiyan ɗan uwansa, ya taɓa jinin ɗan uwansa, ya taɓa mutuncin ɗan uwansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan addini fa, bayin Allah, tana ƙarfafa mu ne fa, tana haɗa mu. To saboda haka malam, duk mutumin da ya zauna na taɗin wani ko akan abin da ya aikata ne, ya ci namansa ne. Bayan Allah, mu guji wannan abin, haramun ne. Ina fata an gane wannan. Duk abin da ya sa na faɗaɗa wannan magana, saboda yawanci yanzu halayenmu kenan, ɗabi'o'inmu kenan, ko ba mu sani ba, wannan abin yana cinye mana ayyukan ibadanmu. Za mu yi ta wahala a duniya. Inda da mu ɗauki darasi akan wannan yanzu, sai mu sake wani sabon zama akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar su, kun san waye matsiyaci? Suka ce man la dirham lahu wala mata'a, wanda bayi da kuɗi, bayi da kayan kuɗi. Yace ai matsiyaci shine wanda zai zo ranar kiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, kun ji, har da zakka, har da zakka, yayi haji, amma sai ya zo ya zagi wancan, qad shatama haza wa akala mala haza wa ayyara haza, ya aibanta wancan, ya zagi wancan, ya ci dukiyan wancan. Sai a kawo shi a ringa ɗibawa daga kyawun aikin da zai kai shi aljanna, ana ta biyan mutane, aikin ya ƙare, sai ya zamo ana ɗeba zunuban mutane ana bashi. Annabi ya ce a ƙarshe faɗuri hahufin nar, sai a jefa shi cikin wuta. Wannan shine matsiyaci. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. More especially mata da suke cikin gida na aure, wallahi tallahi idan ba su ji tsoron Allah ba, mace za ta wayi gari kawai za ta ga kawai tana jikin azaban Allah da ɗan da na sani da kai tun da ba za ta taɓa fita ba. Musamman akan abu guda biyu, akan abin da ya shafi zamantakewa na aure, rashin girmama miji da ba shi daraja, a ce wai ana ƙin magana da miji a kwana a ini, a kwana a ini. Akwai wanda takan fi sati guda, akwai wanda takan iya wata guda ma ba ta magana da mijinta, wallahi akwai ta. To na farko kenan. Na biyu kuma abokan zama, ya zama wai kina da wanda baki magana da ita. To wannan duk masifa ne, duk masifa ne. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Wa alaikum salam.
Malam, ina da tambaya guda biyu.
Na'am.
Tambaya ta farko shine, kamar mutum ya yi kisa, ya yi kisa kuma ya kasance in ya tuba, Allah ba zai yafe masa ba.
Ya yi magana cewa idan mutum ya yi kisa, sai ya yi kisa, sai ya zo ya tuba, Allah ba zai yafe masa ba kenan. Shi ne cikin yanzu abin da muka faɗa a nan.
Allah zai iya yafe masa ko da da gangan yayi ta kashe-kashen, sai ya zo ba a kama shi ba. Sharaɗin shi ne ya zamo ba a kama shi ba, ya yi ɗan da na sani, ya tuba iya tuba, wannan sai ya koma zuwa ga Allah, ya ta yawan istighfari. Amma akwai wani abun da na taɓa karantawa amma ɗan kwanta mun, cewa ya ringa yawan karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a kayan mutanen da ya zalunta wanda bai san su ba, da niyan kaman Allah ya ba su da wannan abin yake ganin kaman zai iya biyan su. Ina fata ka gane, amma dai dan bincika sosai, kamar akwai wani abun da na taɓa karantawa dai haka insha Allah. To saboda haka babu laifin da Allah baya gafarta shi. Na'am.
Na biyu kuma akwai wani malami da ya faɗa wa cewa idan kamar mutum ya nemi matan wani, sai ya kasance shi mutum bai sani ba har yayi zina da ita, to ranar gobe Allah zai ɗebi ladan wancan mutum ya ba wa wannan mutum.
Ai duk wai mutumin da ya yi zina da matan wani, ai duk wanda ya san cewa ya yi zina da matan wani, to ya yi gaggawan zuwa ya je ya samu mutumin nan ya yafe masa kawai. Ya gaya masa cewa akwai fashe ɗan ya same ni ba, mun samu wani fitina, ni na fasa da iyalinka, ina neman yafiyanka, gara duk rikicin da da ku yi da shi a duniya ku yi, ina neman yafiyanka. To in ka yafe maka, ya sani ka nemi yafiyansa da gaske, sannan sai ka dawo ka nemi yafiyan ka nemi yafiyan zina kuma da kai. Zina bala'i ne bayin Allah, wallahi zina bala'i ne, zina ba. To wanda duk yayi zina da matan wani, abin da yake faruwa shine ranan gobe kiyama da a baza wa mutumin duk kyawun aikinka ne ya ɗebi iyayen da yake so. Kaga ni ba zan taɓa bar maka ko guda ɗaya ba, wallahi ni dai ba zan bar maka ko guda ɗaya ba, tunda dama ni ina neman ku tsira ne. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kai ƙarshe Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa na gudun kowa, haba dun kowa ba ne, saboda kar kowa ya ce taimake ni kaɗan bani ni ma in tsallake. Wani na neman wani aiki ne kaɗan ya rage masa ya samu ya tsallake, ya fi tana ta buge-bugen nema, sai aka ce yawwa zo, ai wannan ya taɓa zina da matanka, ɗebi yadda kake zai bari, wala ba zai rage masa shaura ba.